الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، ماذا تعني لكم هذه الآية؟ ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. هل تظنون أن الله يخلف وعده؟ وهل تظنون أن هذه الآية للتبرك فقط وليس لها نصيب من العمل؟ أحبتي في الله، قفوا وقفة صدق مع أنفسكم. ما هو مقدار يقينك بأن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أصابك لم يكن ليصيبك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك؟ ما هو مقدار أسفك على ذنوبك وحسرتك على خطاياك؟ وما هو مقدار خوفك من لقاء ربك؟ كيف هي حالك مع أوامر ربك؟ أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan haɗuwa a cikin wannan wuri mai albarka, tare da yin salati ga manzon rahama alaihi salatu wasalam, da shi da iyalan shi da sahabban shi, da fatan alheri ga dukkan waɗanda sun ka biyo baya gare su a cikin kyautatawa. Ya ku uwa, a yau muna 7 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yake ya muwafaka da 22 ga watan tara shekara ta 2023 meladiya. A yau, ya ku uwa, wata aya ce a cikin Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a kanta, wanda wannan ayar abu na harko shine tambaya zuwa gare mu baki ɗai: menene abin da muke tsammani akan ita wannan ayar? Me mun ka ɗauki matsayin wannan ayar? Wane kallo muka yi ma wannan ayar? Wane ɗabbaƙawa muka yi ma wannan ayar? Shin hal muna tsammanin wannan aya ta sabka ne kawai don mu karanta ta? Shin hal muna tsammanin wannan ayar za mu amfani ne da ita kawai Don neman tabarruki? Shin hal muna tsammanin ita wannan aya karantawa kawai za mu yi a ba mu ga kowane harafi lada 10? La wallahi. Saƙo ne da Allah subhanahu wa ta'ala yamma al'umma baki ɗai na kowane wuri. A wannan zamani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah aiko shi gaba ɗai don al'umma baki ɗai, dukkan mutane baki ɗai. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da a ce al'umman wannan gari, da a ce al'umman wannan ƙasa ta Nijar, amanu, sun yi imani da Allah, haƙiƙanin imani da Allah, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah, Allah sai ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mun buɗe musu albarkatu, da mun buɗe musu albarkatu, ba albarka ba, albarkatu wanda wa in ta'udduha la tuhsuha. In kun ce za ku ƙilga ta, to ba ku isa ba ku iya ƙilga albarkar da Allah ya muku, ya ku ƴan uwa. Da dai a ce za mu yi imani da Allah, mu ji tsoron Allah, haƙiƙanin imani da tsoron shi, to wallahi da ya buɗe mun albarkatun da ke da kwai a sama da ƙasa. Mun more ma rayuwarmu. Hal kuna tsammanin kawai wannan ayar ba ta buƙatar a sanya ta aiki? Wallahi tana buƙatar a sanya ta aiki. Idan mu dukkanmu muna da fata, muna da guri, muna da ƙamnar Allahu subhanahu wa ta'ala ya kawo muna canjin rayuwa, to labudda, cilas sai mun yi ƙoƙarin mu yi aiki da wannan ayar, mu ɗabbaƙa ta. Idan ba haka ba, to duk ƙoƙarin da za mu yi mu ta gwagwarmaya, mu tashi mu hwaɗi, mu ga cewa mun kai ga jin daɗi, to in bai mu hattara ba, ɗayan biyu ne zai faruwa. Ko Allah ya bar mu cikin wahalanmu, ko kuma Allah ya buɗa muna albarkar a matsayin talala gare mu, wanda gobe azaba ce rabonmu. Allah ya kiyaye. Don haka tilas ne a gare mu a matsayinmu na muminai, to mu zamanto mu yi la'akari da wannan aya, wa musamman a wannan lokaci da muke, muna cikin kusan cika wata na biyu game da abun da 'yan Nijar akasarinsu, za ni cewa ko, sun tashi tsayin daka akan ganin cewa an samu canji, sun samu daɗin rayuwa. To tabbas daɗin rayuwar nan bai samuwa haka nan kara zube, bai samuwa. Dole sai mun kyautata imaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana, dole dukkan abin da zai zamantowa haɗa Allah da wani ne, dole sai mun nisance shi. Shirka dole sai mun nisance shi a cikin mu'amalarmu da Ubangijinmu. Idan ba haka ba, babu cin nasara a gare mu. Bayan haka, dole sai mun ji tsoron Allah a cikin wannan matakin da mun hau, mu sa Allah a gaba, mu ji tsoron shi, Yani mu yi ɗa'a ga abun da ya shar'anta muna a cikin gwagwarmayar da muke yi. Dole sai an samu haka. Amma barin tahiya kara zube, barin tahiya babu Allah a gaba, wallahi ba inda za ta kaiwa in ba asara ba. Ba mu fatan haka nan. Amma mu sani, da yawa daga cikinmu a nan wurin, wala Allah suna cikin waɗanda suke jagororin wannan gwagwarmayar. To ku sani, wallahi ku sa jin tsoron Allah a gaba a cikin wannan tahiya. Duk abin da zai zamantowa Allah zai iya hushi a kanku a matsayinku na musulmi, to wallahi ku ƙoƙari ku ga cewa kun nisance shi. Musulmi an san ka da ƙoƙarin ɗabbaka aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani: "Almu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ɗaya daga cikin ayyukanku kenan a matsayinku na muminai. Allah ce da ku maza da ku mata duk 'yan uwa ne. Abun da kuke yi ya kamata ku yi, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ku dinga umarni da aiki mai kyau, ku dinga hani daga mummuna aiki. Saƙo zuwa gare mu baki ɗai. Dukkan abun da zai zamantowa ya saba ma shari'a a cikin tahiya, to wallahi mu ga mun yi ƙoƙarin kauce mishi. Kada mu saki mu yarda mu bar mutane sagaga su dinga zalunta wa'ansu mutane. Kada mu bari a cikin wannan tahiya ƙiri-ƙiri saɓon Allah yana zuwa yana dawowa kuma a ƙyale shi. In ba haka ba, to natijar ba za ta yi kyawu ba. Sakamakon ba zai yi kyawu ba, ya ku ƴan uwa. Ba fata muke yi ba, amma wallahi wannan shine daga cikin abun da idan ana son a ci nasara ya kamata a bi, hanyoyin da ya kamata a bi idan ana son a ci nasara. Duniyar mu, mu ji daɗi, mu koma ga Allah ko muna cikin farin ciki. Dole mu kula da waɗannan abubuwa, ya ku ƴan uwa. Mu tsaya, mu lissafa, mu gani, mu ma kanmu hisabi. Shin wane mataki ne ke gare mu tsakaninmu da karan kawunanmu a cikin wannan rayuwar? Tsakanina ni, in yi tunani, wane mataki ne ni taka saboda cin nasara na rayuwata duniya da lahira? Sa'an nan kai ko ni mu tsaya mu lura da cewa shin yaya yardanmu take akan dukkan abun da mun ka samu cewa ba abu ne wanda dama Allah ya riga ya kaddara zai kubce muna. Sa'an nan da ni da kai mu tsaya mu lissahi mu gani, shin yaya muke a cikin neman wani abu da muke yi, mun ka kasa kaiwa gare shi, mun ka kasa samun shi, mu yarda da cewa Allah ne bai ga dama ya kaddara abu ne ya faru ba. Mu yarda da haka tsakaninmu da mahalicinmu. Shin kowa haka yake? Abun da kaga ka samu na rayuwa, Allah ne ya rubuta. Abun da ya kubce maka na rayuwa, Allah ne ya kaddara haka. Ka yarda da haka nan, na yarda da haka nan, to wallahi sai mu samu kwanciyar hankali da natsuwa. Amma idan muka ce la, duk abun da ni sama gaba, ko ta wani hali sai na ga baya gare shi, na yi ƙarya. Ban yarda da Allah shi ke abu ba kenan.
In ya kaddara min, in rungumi kaddara. Wannan shine ake kira da mi? Da al'imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, ta alheri da ko ta sharri, mu yarda Allah ne ga dama. Don haka babu wani bakin ciki a ciki. Duk abun da Allah kaddara bawa, wallahi alheri ne a gare shi, sai in bawan nan ya ƙi yarda wannan abun ya zama alheri a gare shi. Duk abun da Allah kaddara bawa. Don haka ka ci gaba da gwagwarmaya akan yarda da kaddara Allah. Sannan abu na gaba, ya ku uwa, shin menene ma'auninmu game da irin tunanin akan taɓewar zunubanmu da muke aikatawa za mu iya haɗuwa da shi? Irin taɓewar da za mu iya haɗuwa da ita game da zunuban da muke yi, shi zai ba mu damar sai mu gyara. Idan ka tsaya ka lissafa irin zunubin da kake yi, ni tsaya ni lissafa irin zunubin da nake yi, sai mu ga mun gaggauta tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda wannan hanya ce da take taimaka mana zuwa ga kaiwa ga arzikin da muke so na duniya da lahira. Sa'an mu tsaya mu auna mu gani yaya jin tsoron Ubangijinmu yake ranar da za mu haɗuwa da shi. Tsakanina da Allah, tsakaninka da Allah, tsakaninki da Allah. Wai idan ka tuna ko ni tuna za ka haɗuwa, za mu haɗuwa da Allah, ya muke shi a rayuwarmu? Ya muke shi a zukatanmu a wannan lokaci? Wai wace irin haɗuwa za mu yi da shi? Muna tunanin haka nan? Shi zai ba mu damar komawa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ku uwa. Sannan yaya kake game da da'a ga Allah? Yaya muke game da da'a ga Allah? Da ya ce mu yi, da ya ce mu bari, yaya muke? Shin mun yi, mun bari, ko kuma a'a? Mu dinga tuna haka. Idan mun ka tuna cewa lalle mun saba ma abun da yake so mu yi, to sai mu gaggauta mu tuba, mu koma ga aikata abun da yake son mu yi. Idan mun ka tsaya mun kai lisahi, mun ka ga cewa abun da ya hane mu mun ki hannuwa, to sai mu gaggauta cilasta mu kawunan mu akan ƙin ɗa'a gare mu, akan hannu, akan biyayya ga abun da Allah ya hane mu nan. Sai mu hana kanmu rishin ɗa'a ga Allah. Wannan sai ya ba mu zaman lahiya tsakaninmu da Ubangijinmu duniya da lahira. Ya ku uwa, daga cikin abubuwan da za su iya kai mu ga samun irin wannan alheri, abu na farko akwai yawaita istighfari. Akwai yawaita istighfari. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani: "Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Me ya same mu? Me ya same mu da ba mu ƙoƙarin mu koma zuwa ga Allah komawa ta gaskiya? Me zai ragewa gare mu idan mun koma mun karɓi kiran Allah? Wace asara a gare mu ciki? Ya jama'a, Allah ka shirya da mu. Sannan abu na gaba, ya ku uwa, akwai ƙoƙarin tsayar da sallah. Wallahi tsayar da sallah ba ƙaramin alheri take tattare da shi ba. Kada mu dinga yin wasa game da tsayar da sallah, ya ku uwa. Mu umarci iyalanmu da tsayar da sallah.
Allah ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Ba mu tambaye ka wani arziki wallahi, kai dai yi sallar. Ka umurci ƴan ɗiyanka, iyalinka su yi sallah, mu samu arziki ka. Arziki muke so, wadata muke so, to ga hanya mai sauƙi, hanya mai sauƙi ya ku ƴan uwa. Sannan abu na gaba ya ku ƴan uwa shine mu yi haƙiƙanin jin tsoron Allah. Allah ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Muna cikin neman mahita, muna cikin yaya za mu yi mu samu walwala da jin daɗin rayuwa. To Allah ce wanda ya ji tsoron shi, Allah zai sanya mishi mahita, mahita ta gari, mahita ta ƙwarai, mahita wadda za ka ji daɗi duniya da lahira ya kai ɗan uwa. To a cikin wannan tahiya mu sanya jin tsoron Allah. Saƙo zuwa gare mu baki ɗai, da musamman zuwa ga waɗanda suke jagorori, wanda suke hitowa su yi magana a gabanin jama'a. Mu ji tsoron Allah. In mun ka ji tsoron shi, zai buɗe muna haske, zai bayyana muna hanyoyi masu alheri wanda za mu kamawa. Goyon bayan da muke ma shugabanninmu sai ya zamanto su ma sun samu haske a cikin tahiyarsu. Amma kuwa da hauka da ɓanna da fasikanci, wala bai ai haɗa da ido, bai ai haɗuwa da idanu. Komi za ka yi a rayuwarka, wallahi ka sa Allah a gaba. Don sanya Allah a gaba babu asara a cikin shi. Idan baka cimma burinka ba, ka san da cewa Allah ne ya kaddara. In ka cimma kuma, falillahi alhamdu, kaga baka da asara. Allah ya shirya da mu ya ku ƴan uwa. Don haka mu yawaita komawa ga zikirori irin su la haula wala quwwata illa billah. Mu yawaita irin wannan kalmomi insha Allah. Idan mun kai haka, to insha Allah, Allah zai ba mu haske a cikin wannan gwagwarmaya. Allah zai taimake mu mu samu natsuwa, ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali, kowa ya wadatu, ka yi ibada ka yadda kake so, hankalinka kwanci. Amma in mun ka ƙi, al'amari ya tarwace, Allah ya kiyaye, ko zama wannan sai ya gagare mu. Ba mu fatan haka nan wallahi. Duk wanda ka ga yana fatan yaƙi, babu Allah a cikin zuciyar shi ne. Bai san Allah ba, bai san irin musibar da take tattare da shi ba. Ka yau ko baka sani ba, tsakaninka da Allah baka ga irin abun da yake faruwa a wasu ƙasashe da suke cikin yaƙi ba. Kana tsammani wannan halin da suke ciki wani alheri ne? Tambaye ku nake yi jama'a. Duk abun da zai iya hana ka ka zo masallaci ka sallolinka guda biyar, dan Allah alheri ne? Abun da zai iya hana ka ka kwana a cikin gidanka alheri ne? Abun da zai iya hana ka ka zamna ka natsu ka ci abinci alheri ne? Abun da zai iya hana ka ka zamna ka karanta Alkur'ani alheri ne? Wallahi sai dai in ya zama cilas, Allah ya riga ya kaddara ba yadda za a yi sai an yi. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo rangwame a cikin shi da mahita mai sauƙi. Amma wallahi babu alheri a cikin shi, ina gaya muku ya ku ƴan uwa. Wa musamman ma irin wannan hali da muke ciki na yaƙin tabbatar da wani abu shi demokradiyya. Menene? Allah ka shirya da mu. Allah ka samu dace. Allah ka gafarta muna. Allah kai muna jagora. Allah kai muna jagora. Allah kai muna jagora ba dan halayenmu ba. Allah kai muna jagora. Allah jagororinmu, Allah kai musu jagora.
Allah ka kamma hannunsu zuwa ga abun da yake alheri ga wannan ƙasa tamu ya Allah, da talakawanta baki ɗaya. Duk abun da zai iya zama fitina ga wannan ƙasa tamu ya Allah da jagororinta, Allah ka kare mu daga gare shi ya Allah. Allah ka nisantar da mu daga gare shi ya Allah, ka nisantar da shi daga gare mu ya Allah. Allah ka riƙa musu jagorancin wannan ƙasa ya Allah. Allah ka sa su zamanto masu adalci ya Allah. Allah ka sa su zamanto masu adalci ya Allah, wanda za su shinhuɗa muna walwala a cikin addininmu da rayuwarmu ya Allah. Allah muna roƙonka, duk abun da za su yi da tunanin da za su yi, Allah ka sa ya zamanto mahita ce kyaukyawa ga al'ummar wannan ƙasa tamu ya Allah. Dukkan wanda za su yi ƙoƙarin durmuyar da tunani da kuma tashi da kwanciyar hankalin wannan ƙasa namu ya Allah, muna roƙonka durmuyar da su ya Allah. Allah ka yi ma ƙasan maganin su ya Allah. Duk wanda yake fatan yaƙi ya tashi a cikin wannan ƙasa tamu, Allah muna roƙonka kada ka ba shi cin nasara. Allah kada ka ba shi cin nasara. Allah kada ka ba shi cin nasara ya Allah. Allah muna roƙonka, idan ka ƙaddara haka, Allah ka ba ƙasar mu cin nasara ya Allah. Allah ka ba ƙasar mu cin nasara ya Allah. Allah ka ba ƙasar mu cin nasara ya Allah. Wa ma dhalika alayka bi aziz ya Rabb. Allah muna roƙonka ka tabbatar mana dawwammamen kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ya Allah. Allah muna roƙonka, wannan damana da ke ban kwana, Allah ka sa ta zama damana ta alheri da rahama a gare mu baki ɗaya ya Allah, ba damana ta azaba ba ya Allah. Allah muna roƙonka, wuraren da suke buƙatar ruwa, Allah, Allah kai ne mahi sanin su ya Allah. Allah ka sabka musu da ruwan da za su wadatar su wa akan samun cimaka mai albarka ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, ka tabbatar mana da alheri a cikin wannan ƙasa tamu ya Allah. Allah muna roƙonka, dukkan abun da ya wuyata a gare mu, ɗaiɗaikun mu a wannan wuri da waɗanda ma ba su wannan wuri, Allah ka yassare muna. Duk wani wanda yake cikin damuwa da wata matsala daga cikinmu da sauran ƴan uwa musulmi, Allah ka yaye mishi ya Allah. Allah ka yaye mishi. Wanda ba ya da lahiya daga cikinmu da sauran ƴan uwa musulmi da suke kwance a gida ko a cikin likitoci, Allah ka ba su lahiya. Allah ka sanya rashin lahiyar su ya zama kafara ne a gare su ya Allah. Allah muna roƙonka, ƴan uwanmu da ke fagen daga domin tabbatar da kwanciyar hankalinmu a wannan ƙasa, Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara ya Allah. Allah ka dawo da su a gidajensu lami lahiya ya Allah. Allah waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Allah marayun da sun ka bari, Allah ka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Allah marayun da sun ka bari, Allah ka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Allah muna roƙonka, dukkan abun da ya tsananta a gare mu, Allah ka sauwaƙe muna shi. Dukkan abun da ya tsananta a gare mu, Allah ka sauwaƙe muna shi. Ƴan uwan musulmi da sun ka riganye mu na kusa da na nesa, Allah ka gafarta musu. Allah ka sanya kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka haska kaburburansu. Allah ka yi musu rahama ya Allah. Allah muna roƙonka ka sanya aljanna Firdaus ta zamto ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.